Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarka kash, duniya ta zo ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, zai wahala ka ji wannan labari ba ka yi kuka ba ko ba ka zub da hawaye ba. Muddin kai mai tausayi ne kuma mai imani. Ko da a ce mai saurare mutum bai da imani, in dai da alama a jikinsa akwai ɗan alamun sauran ɗan ɓarɓashin alamun imani, tabbas in ya ji wannan labari sai ya yi kuka, sai ya zub da hawaye. In ko bai ji kuka ba, tabbas ba sai ya ji wani iri a cikin ransa. Masu saurare, ku yi mu sannu a hankali domin jin tarihin wata baiwar Allah da kuma dai wato dai 'ya'yanta guda biyu marayu da kuma dai wani soja tsoho da ake zaton cewa a halin yanzu wannan bawan Allah da sojoji suka kashe ya kai kimanin shekara 70 a wasu rahotanni da aka bayyana. Masu saurare, sojojin ne na wato dai ƙasar ta Najeriya ba ji ba gani suka kama wani bawan Allah, wani tsoho ɗan kimanin shekara 70, suka masa dukan kawo wuƙa, dukan da har wato dai ba ma ita kanta matar ba, su kansu wato dai 'ya'yan nashi yara, wato dai 'yan ƙananu, su ma fa da ƙyar suka gane shi. Masu saurare, ku yi sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyon namu domin masu saurare ku ji abin da ya wakana tsakanin wannan sojoji na Najeriya da kuma dai wannan baiwar Allah. Masu saurare, amma kafin mu dangana da labarin kai tsaye, za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashi ta farko mai albarka da ku yi mana subscribing tare kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Labaran wata baiwar Allah abar tausayi tare da 'ya'yanta guda biyu da kuma dai fa mijinta guda uku da kuma dai mahaifinsu da babansu guda ɗaya. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana ga gundana na labaran, bara ku ji wasu daga cikin 'yan sashen namu na comment abin da suka bayyana mana ra'ayoyinsu. Masu saurare, a cikin 'yan sashen namu na comment wasu sun bayyana cewa tabbas wannan sojoji ba su da imani, yayin da masu saurare har take ta kawo da wato dai an samu wani bawan Allah da shi ya ce masu saurare a halin yanzu already ma ya riga da ya yi wato dai fa apply ɗin ɗaukan aikin soja, amma kuma masu saurare a halin yanzu ya fasa. Takardar tashi ma wadda aka ansa aka ba shi wato dai aikin na soja, ya tuntuni ya ɗauko ta ya yayyaga ta. Amma masu saurare, sai dai fa wasu daga cikin 'yan comment sun ce tabbas da Allah ya haƙuri, irin su ake buƙata a wato dai sashen na soja, masu imani da tausayi, masu tausaya al'umma. Masu saurare, kada dai mu sako da surutu, bari mu je kai tsaye ga abin da ya kawo mu, labarin wannan baiwar Allah mai abin tausayi. Yanzu dai ga cikin nan rahotannin. Masu saurare, wannan dai baiwar Allah da 'ya'yanta guda biyu da kuma duk mijinsu guda ɗaya shi rak. Masu saurare, sojoji ne suka zo har gida suka wato dai fa tafi da shi, suka kai shi cikin cell, yayin da kuma yake fama da wani ciwo, yayin da wannan baiwar Allah take kai masa ziyara akai-akai. Hakan ne masu saurare take ta kawo da har sun samu ciki a cikin cell ɗin, kuma sannan a nan wato saurare har take ta kawo wannan mata ta haihu. Tabbas wannan bawan Allah a masu saurare an wato dai fa ƙiyasta cewa ya kai wato dai ya kai kimanin shekara 7 a cikin wannan cell ɗin na wato dai sojoji da suke ta ba shi wahala, da ƙyar ma suka gane shi. Masu saurare, a halin yanzu dai fa ba mu wato dai fa kawo muku wannan labarai kai tsaye ba. Don masu saurare, a halin yanzu ba mu samu, masu saurare, ba mu samu damar kawo muku labaran nan kai tsaye daga bakin wannan baiwar Allah ba. Masu saurare, amma in Allah da zuwa anjima kaɗan, ba da jimawa ba, kada ku yi nisa, za mu kawo muku wannan labaran baiwar Allah daga bakinta domin ku ji, domin an ce wato dai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Masu saurare fa kuma muna so ku yi mana comment da kuma da bayyana mana naku ra'ayoyin game da wannan abin da ya faru. Allah ya kyauta kuma Allah ya saka wa wannan